Barkanmu da kasancewa da kowa cikin zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin namu na yau za ku cewa mutane na ci gaba da tserewa rikicin ƙabilanci da ya auku a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filatan Najeriya, wanda ya sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyin al'umma da dama. Kuma yau ne aka kammala wani taron koli na masu ruwa da tsaki a fannin tsaro da ya samu halartar shugabanni da sarakunan gargajiya daga yankin arewacin Najeriya a wani mataki na kawo ƙarshen matsalar. Ko da ke wasu masana na da ra'ayin cewa har yanzu ba shirya kawar da matsalar tsaron ba.
Shin wake da laifi? Shin wanda yake cikin gwamnati ne ko ɗan siyasar da yake da mukami ko shi ɗan ƙasa? In ka duba duk abin za ka gani cewa wake da matsala.
Wannan ne ma jigon rahotanninmu na wannan lokaci. A jamhuriyar Nijar kuwa ganawar da aka tsara yi a yau tsakanin ECOWAS da gwamnatin sojin ƙasar don share fagen tattauna ɗage takunkumin da aka sa mata ya ci tira, bayan da tawagar ƙungiyar ECOWAS ta ƙi halartar taron na birnin Yamai. Kaɗan kenan daga ci abin da muka muku tanadi, amma ga Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta umarci 'yan Gaza da su fice daga yankin Khan Yunis. Ukraine na neman a gudanar da bincike kan hatsarin jirgin saman soji na Rasha. Jagoran adawa a Zimbabwe ya yi murabus daga jam'iyyarsa ta CCC bayan faɗuwa zaɓen shugaban ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta umarci mutanen da ke samun mafaka a sansanin 'yan gudun hijira da aka kai wa hari a garin Khan Yunis a zirin Gaza da su fice daga yankin zuwa yammacin gobe Juma'a. Sanarwar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Falasɗinawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da hakan ne daga bakin 'yan gudun hijirar da suka ce dakarun sojin sun ba su wa'adin wato zuwa ƙarfe 5 na yammacin gobe su bar yankin. Da dama daga cikin 'yan gudun hijirar na kokawa kan rashin inda za su koma yayin da fada ke ƙara ƙazanta a garin na Khan Yunis. Ba a sanarwa hukumar buƙatar fara kwashe jama'a ba, a cewar rundunar sojin Isra'ila. Rundunar daina amfani da shafukan sada zumunta ne wajen wallafa umarnin fara kwashe jama'a bayan ƙawanyar da suka yi wa yankin da suka takaita wa amfani da intanet. Ƙasashen Birtaniya da Amurka sun ƙaƙaba takunkumi ga manyan jami'an ƙungiyar Houthi su huɗu sakamakon goyon bayan da suke bayarwa wajen kai hare-hare ga jiragen dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Daga cikin waɗanda aka ƙaƙaba wa takunkumi sun haɗa da ministan tsaron gwamnatin Houthi Muhammad Nasir Al-Atafi da shugaban rundunar sojin ruwanta Muhammad Fadil Abd Al-Nabi. A cikin sanarwar da sakataren baitulmalin Amurka Brian Nelson ya fitar, ya ce 'yan Huti na zafafa hare-haren ta'addanci kan jiragen ruwan 'yan kasuwa, abin da ke barazana ga 'yanci da kuma tsaron duniya. Ana kuma fargaban hare-haren ka iya haifar da tashin farashin kayayyaki a kasuwannin duniya da kuma yaduwar rikici a zirin Gaza ko kuma yaduwar rikicin zirin Gaza zuwa wasu sassan yankin Gabas ta Tsakiya. Matakin da gwamnatocin ƙasashen biyu suka ɗauka ya haɗa da toshe duk wata dukiyar wato jami'an da ke Amurka tare da haramtawa Amurkawa ƙulla alaƙa da su. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi kira da a gudanar da binciken ƙasa da ƙasa kan hatsarin jirgin saman sojin Rasha a iyakar ƙasashen biyu. Rasha ta ce kimanin fursunonin yaƙi na Ukraine 65 ne ke cikin jirgin a lokacin da ya yi hatsari a iyakan yankin Belgorod. Shugaba Zelensky ya jaddada buƙatar a gudanar da bincike kan musabbabin hatsarin, inda ya zargi Rasha da yin wasa da rayukan fursunonin ƙasarsa. An buƙaci ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba da ya sanar da dukkanin bayanan da Ukraine ta samu ga ƙawayenta. Yayin da Ukraine ke neman a gudanar da bincike, Rasha ta zargi Ukraine da kakkaɓo jirgin a lokacin da yake wucewa ta iyakar. A jiya Laraba dai gwamnan yankin ya ce babu wanda ya tsira da ransa a hatsarin. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW.
Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.2 bisa ma'aunin Richter ta sake afkawa yankin kudu maso gabashin ƙasar Turkiyya, inda ya fuskanci mummunar girgizar ƙasa kusan shekara guda da ta gabata. Babu dai rahoton asarar rayuka ko ma wata gagarumar barna a ibtila'in na wannan Alhamis ɗin. Mazauna lardunan da kuma biranen yankin sun bayyana cewa sun ji motsin ƙasa wanda ya haifar musu da fargaba. A watan Fabrairun shekarar da ta gabata ce dai aka fuskanci tagwayen girgizan ƙasa a kudancin Turkiyya da kuma arewacin Siriya, inda ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 60,000 a ƙasashen biyu, yayin da wato wasu miliyoyi suka rasa matsugunansu. Jagoran babban jam'iyyar adawa a Zimbabwe Nelson Chamisa ya sanar da yin murabus a matsayin shugaban wato jam'iyyar Citizens Coalition for Change CCC. Hakan dai na zuwa ne watanni bayan da ya faɗi zaɓen shugaban ƙasa da ya baiwa shugaba Emmerson wato Mnangagwa damar zarcewa a wa'adi na biyu kan madafin ikon ƙasar. Nelson Chamisa ya koka akan zargin da ake yi wa gwamnati mai ci na cin zarafi da kuma gaza magance rikici. A cewarsa dabarun wato ko kuma dabaru marasa fa'ida na jam'iyya mai mulki ta ZANU PF ta shugaba Mnangagwa ya gurɓata jam'iyyar ta CCC. Masu sukan lamirin gwamnatin Zimbabwe sun daɗe suna zargin jam'iyyar ZANU PF da amfani da kotuna wajen kama 'yan adawa da kuma toshe musu baki. Kawo yanzu dai ba a tantance ko me Chamisa ke nufi da mayar da wato ko kuma ke nufi da mamayar da ZANU PF ta yi wa jam'iyyar CCC ba da ma shirinsa na nan gaba. To labaran kenan zagaye na farko.
DW harkokin yau.
To madalla, a gaida Fauziya Dauda da labaran duniya. Kuma idan kuna biye da mu sannan a hankali, za mu je Ghana don jin yadda farashin aikin hajjin bana ya kai kwatankwacin dalar Amurka 6,000. Muna tafa ma da dandalin matasa da abu namu. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Mutane na ci gaba da tserewa rikicin kabilanci da ya auku a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato, wanda ya sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyin al'umma da dama. Wakilinmu na jihar Filato a tarayyar Najeriya, Abdullahi Maiduwa Kurgui, ya ce yanzu haka dai jama'a na gujewa tashin hankalin inda suke neman mafaka a wurare daban-daban. Ga kuma rahotonsa daga Jos.
Rikicin baya-bayan nan da ya auku a ƙaramar hukumar Mangu ya ci gaba da gudana ne har zuwa yammacin Talata, duk da dokar hana zirga-zirgar jama'a da gwamnatin Filato ta kafa. Wani mazaunin yankin Mangu, Mr. Kefas, wanda ya samu tsira da iyalansa, ya shaida min hali da suke ciki.
Abin ya ba da mamaki, ya ba da tsoro. Ni kai na ranka daɗe mai magana, daga rigan da na sa sai Allah ya bani ikon na ɗauki takarduna na makaranta. Iya rigan da na sa shine kaɗai a jikina. Yanzu haka maganan da nake ma ina gudun hijira ne ta wani yanki na iyaka da Bauchi da Gindiri, iyaka Filato da Bauchi.
Wannan rikici na kabilanci da ke faruwa a ƙaramar hukumar Mangu sannu a hankali yana neman zama babban lamari, inda ko da ajiya ma an ci gaba da tashin hankalin, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyin al'umma da dama. Wani da ya nemi in saka ya sunansa, wanda kuma ya gujewa wannan tashin hankali na Mangu, ya ce suna neman mafaka yanzu haka a tsakanin wasu ƙauyuka da ke wajen garin Mangu.
Ga ƙananan yara, ga mata, ba barguna, ba abin ɗumama jiki, ba ma abincin da za a ci, domin abincin duk an ƙona a cikin gidaje. An ciro abinci a gona an kawo, duk an ƙona su, ba gida, ba shimfiɗa, ba abinci. To saboda haka muna kira ga hukumar tallafawa ta jin ƙai ta kama na tallafi, musamman kayan abinci da magunguna da barguna da shauran shimfiɗu kuma.
Bincike da na gudanar ya nuna cewar bayan tashin hankalin da ya auku a ranar Talata, an tura ƙarin jami'an tsaro zuwa ƙaramar hukumar ta Mangu, inda kuma jama'a yanzu haka suke biyayya ga dokar hana zirga-zirga da gwamnatin jihar Plateau ta kafa. Ta wayar tarho, wani mai suna Mr. Iliya da ke zama a cikin garin Mangu ya shaida min cewar jama'a na cikin gidajensu suna ci gaba da biyayya ga wannan doka ta hana zirga-zirgar jama'a.
Jama'a wanda aka kokona musu gidaje da suke gefe ne sun shigo cikin gari suna gidajenmu. Shinkafan da zan je in saya ma yanzu 12,000 muka je muka sa wata ta buɗe mana ƙofa muka lallaba aka je aka sayo shinkafa wanda za a dafa wa yara.
Duka sun shiga cikin gari suna gidajenmu.
A iya cewar jama'a na nan a gidajensu tunda an kafa dokan hana zirga-zirga?
Sojojin da aka kawo sun ce duka kowa ya shiga gida. An shiga gida an ji an zauna. Abin da ya dame mu kawai shine yunwa.
To kowane taimakon gaugawa gwamnatin Filato za ta yi wa al'ummar da suka gujewa wannan rikici kuma suke cikin mawuyacin hali? Musa Ashams shine kwamishinan watsa labarai da sadarwa na jihar Filato, ya yi ƙarin bayani.
E dama akwai ƙungiya na ba da taimako, wato NEMA na national kenan, na jiha ma muna da shi. To in suka koma inda suka yi ko a gidajen yan uwa ko abokan arziki, ana zuwa a nema musu taimako na gaggawa wanda zai taimaka masa na lokaci ƙarami tukunna kafin aka samu lumana da sulhu sai kowa ya koma gidansa.
Har zuwa wani lokaci kenan za a fara kai irin wannan taimako?
Gaggawa ake yi, daga an fara kawai ake kaiwa.
Yanzu haka dai akwai jama'a da dama da suka gujewa wannan tashin hankali na karamar hukumar Mangu kuma suke rayuwa cikin mawuyacin hali. Don haka zai dace hukumomi su ƙara azama wajen ganowa tare da kai ɗauki ga ire-iren waɗannan mutane da ke warwatse a wurare daban-daban suna neman mafaka. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To a yau ne dai aka kammala wani taron koli na masu ruwa da tsaki a fannin tsaro da ya samu halartar shugabanni da sarakunan gargajiya daga yankin arewacin Najeriya a wani mataki na kawo ƙarshen matsalar da ta addabi yankin tsawon lokaci. Wakilin Uwais Abubakar Idris ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Abuja.
Tamkar dai tankaɗe da rairaya ne aka yi, inda aka zaɓo waɗanda ake ji da su a harkar tsaro a yankin arewacin Najeriya. A taron da aka baje a faifai tare da bayyana wa juna gaskiya akan wannan matsala ta ta'addanci da ta afkawa yankin fiye da shekaru 15 kenan ana fama da ita. Ɗaya daga cikin batutuwan da aka duba shine batun zargin rashin haɗin kai a tsakanin jami'an tsaron Najeriya. Janar Christopher Gwabin Musa shine babban hafsan tsaron Najeriya.
Watakila wannan a da ne, ba yanzu ba. A tun da muka shiga mun canja yadda muke abubuwanmu. Mun san cewa ba hukumar da za ta iya yin wannan abun ita kaɗai. To duk mun haɗa kai muna yi tare. Matsalar da aka samu ba a ɗauki mataki lokacin ba, sai da aka bar abu yayin muni. To amma yanzu Allah na tare da mu, kuma kowa ya san cewa kowa ya kamata ya sa hannu tare mu samu ci gaba. Mu sojoji muna ƙoƙarin yadda ya kamata, kuma a gaskiya muke tsakaninmu da Allah.
Malata taron sun kulla kansu a ɗakin taro na tsawon kwanaki 2 domin lalubo bakin zaren da yake masu dambarwa a ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya. Janar Abdulsalam Abubakar, tsohon shugaban Najeriya a zamanin mulkin soja, ya ce akwai buƙatar fahimtar abu guda.
Ba shakka Najeriya, especially Arewa, muna cikin matsala ga rikici nan kala-kala. Kowannenmu, mace da namiji, yaro da babba, yana da taimako da zai iya yi a cikin wannan matsala da muke fama da shi. Don masu kawo mana wayannan fitina a cikinmu suke, dare da rana muna ganin su.
Daukacin gwamnonin jihohin da suke fama da wannan matsala dai sun halarci taron kolin, in banda kalilan da suka turo wakilai saboda wasu uzurori. Dr. Dikko Radda shine gwamnan jihar Katsina, ɗaya daga cikin jihohin da ta fi fuskantar wannan matsala.
Tsaron nan in ba shi ba abin da za mu iya. Shi tsaron ba ka iya kawo ƙarshen shi sai kai amfani da mutanen da abin ya dama. Domin kishin abin yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo nasarar shi. Sannan kuma ba da shugabancin da ya kamata a yi. Kuma tsakani da Allah muna ganin challenges, amma kuma muna ganin nasarorin, kuma nasarorin da muke gani, insha Allahu wata rana wannan abin zai zama labari a gare mu.
Cusa siyasa ko ma dai mai da batun rashin tsaron sana'a batutuwa biyu ne da aka daɗe ana bayyana faruwarsu. Farfesa Attahir Jega na cikin ƙwararrun 'yan boko daga yankin arewacin Najeriya.
Ba shakka akwai matsala ta gaske, kuma lokaci ya kai da lallai dole a zo a ɗauki matakai waɗanda za a iya amfani da su domin a ciwo kan wannan matsalar. Don haka gaskiya ne sai an aje siyasa gefe ɗaya, an zo an zauna, an fito da tsari wanda zai sa a tabbatar cewa an magance wannan matsalar a jihohinmu na arewa, saboda magantar su a jihohinmu na arewa shine ma zai zama babban mataki na yadda za a magance matsalar a ƙasarmu Najeriya.
Wannan taro da gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta jagoranci shirya shi ta bayyana manufarta na ganin ya sha bamban da na baya. Nastura Ashiru Sharif shine shugaban ƙungiyar da ya bayyana man cewa ɗaya bayan ɗaya suka fitar da abubuwan da suke ganin na kawo cikas, bisa fatan cewa za su yi aiki tare da gwamnati domin daƙile su. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To game da wannan batu ne daga nan Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi masanin dokoki da ayyukan majalisa daga cibiyar nazarin demokuraɗiyya da ke Abuja, Farfesa Almustapha Osiju, wanda ya tsokacin cewa har yanzu dai shugabanni ba su shirya kawo ƙarshen matsalar ba, la'akari da wasu dalilai da ya bayar.
Kaso 90 da wani abu cikin 100 mutanen arewa ne. Da mai aikata laifin da wannan ake aikata laifin a kansa, ko da ka ga wasu tsiraru 'yan wasu yanki bai wuci wanda suke zama suna cin tagomashin suke sai da makamai, ko kuma ka samu da duk ma kirarin da ake cewa akwai bakin haure, kalilan ne a ciki. Waɗannan wanda suke aikata laifukan nan suna da iyaye, suna da ƙauyuka, duk an san daga inda suka taso. Ba sai an yi taro ba ma za a yi maganin matsalar nan. Duk jami'a da wata makaranta ana yin ilimi na zamantakewar mutane wanda bature yake ce mishi cewa sociology, da masu yin anthropology da masu yin wasu makamantan haka. Ana ba ɗalibai bincike akan matsalolin da ke zagayen nan wajen. In ba manta ba, akwai wani yaro wanda lauya ne ya je har ya sadu da 'yan ta'addan nan ya magana da su. Waɗannan yara da suke yin abin da ake ce mishi project, wato inda ake nazari, wato suke tattara bayanai, me ake amfani da waɗannan? Me ma'aikatan tsaro suke yi su amfani da irin wannan nazari da ake yi a jami'o'inmu? Ba sai mun taru ana shan shayi ba ma kawai.
Kana so ka ce dai kamar ba a shirya ba kenan wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala?
Muddin an shirya, ba sai ma mun yi tarurruka ba. Wannan taron zai yi tasiri, kila a sake samun sababbin dabaru. Akwai wani nazari da wani ya yi da bincike da ya yi mataki a digirinsa na biyu. Wannan na samu na kasance a cikin wanda suka duba takardun, ya yi kai akan anatomy of Boko Haram. Menene ainihin abin da ya kawo Boko Haram? Shin me muke da irin waɗannan bincike-bincike?
A wannan taro ma har an ga ƙaramin minista na tsaro, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma gwamnan Zamfara na yanzu, har sun ma sha alwashin ganin sun kawo ƙarshen wannan matsala.
Abin ya wuce mu ce za mu yi ta ɓangaren soja ko ta ɓangaren ɗan sanda ko ta ɓangaren wani abu. Abin da ya shafi duka al'umman ne. Sai an zamanto an yi dabaru masu yawa kafin mu ce ya za mu yi. Wasu har sun yi wannan nazarin.
Waɗannan irin dabaru kenan kake ganin za a yi amfani da su?
Waɗannan abubuwan da ke faruwa, they are all socio-political related.
Wato abubuwa ne da suka shafi zamantakewa.
Zai ka samu zamantakewa da siyasar mutane. In ka duba tarihin komai, za ka ga ya shafi alaƙa da siyasa. Har yanzu akwai masana da ko mutanen da suke ganin Boko Haram sannan ta taso akwai maganar siyasa da ya shigo ciki. Hatta masu garkuwa da mutanen nan akwai siyasa da ya shafi ciki. Shin akwai haɗin kai tare da masu nazari akan waɗannan abubuwa da ya damu jama'a?
Wato dai batun kawo ƙarshen wannan matsala kan ɗaki ne sai an taru da su masana tsaro da 'yan siyasa da kuma malaman jami'o'i da sauransu.
Wata kasida da na rubuta a shafin wata jarida, tambayar da nake yi, shin wake da laifi, shin wanda yake cikin gwamnati ne ko ɗan siyasar da yake da mukami ko shi ɗan ƙasa? In ka duba duk abin za ka gani cewa wake da matsala. Yau a Abuja an sace wasu bayan Allah, hukumar 'yan sanda tana cewa ita ce ta karɓo mutanen nan. Su kuma mutanen suna ikirarin sun biya kuɗi sun fanci kansu. To akwai ɗan abin da yake gibi tsakanin masu bi da kuma masu mulki. Wannan giɓin baka toshe shi ba, in babu yarda ba ma za ka samu me ke faruwa a cikin al'umma ba.
Farfesa Almustapha Osiju kenan na cibiyar nazarin demokuraɗiyya da ke birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ganawar da aka tsara yi a yau tsakanin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin mulkin sojin ƙasar don share fagen tattaunawa don wato cirewa jamhuriyar ta Nijar takunkumi ya citira. Bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ki zuwa taron na birnin Yamai, kuma gwamnatin ta Nijar ta nuna rashin jin daɗin ta kai har ma ta yi tir da matakin na ECOWAS. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya yi kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan kwan gaba kwan baya na tsawon watanni akan wannan batu, a wannan Alhamis ce aka tsara za a yi zama a birnin na Yamai tsakanin tawagar masu shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS da kuma hukumar mulkin sojan Nijar domin share fagen zaman tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS da zai kai ga cirewa ƙasar ta Nijar takunkumin kariyar tattalin arziki wanda aka saka mata tun bayan juyin mulki. Sai da kuma murnar 'yan Nijar ta koma ciki bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ci tuwon fashi, kamar dai yadda Firaministan ƙasar Malam Muhammad Ali Lamine Zeine ya shaidawa manema labarai.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya.
Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba autorisation hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zawa. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Niger da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Wannan ƙungiya an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasarmu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala.
Dama dai ƙungiyar Mouvement Patriote da ke goyon bayan sojojin Nijar ta shirya zaman dirshan a wannan rana a babbar hanyar filin jirgin sama na birnin Yamai. Wannan kwa domin nuna adawarta da zuwan tawagar ta ECOWAS, kamar da yadda Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar, ya mana ƙarin bayani.
Wannan tahiya ba haraka sojawa ne, haraka 'yan kasa ne. 'Yan kasa ne sun gani abin da ECOWAS ya yi musu ba daidai ba ne, suka ce to mu ba mu yarda ba ECOWAS ba, kuma ba iya a zo a tattauna hakan ga ba mu san ba menene ne, menene suke nihi. Ba su daga ba wannan takunkumi ba, ba su daga komi ba. Ya yi wata 6 ga muna cikin wahala, 'yan kasa suna wahala gani. Don wannan abubuwa muke musunan shi ne muka ce ba mu yarda ba a hito mu kwatanta musu mu ban mu so su zo in ba sun daga wannan takunkumi.
To sai dai Malam Yahouza Sadissou na Madobi, wani ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar, ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan lamari tare da jaddada muhimmancin zaman sulhu domin warware wannan rikicin siyasa na jamhuriyar Nijar.
A duk lokacin da aka fuskanci wani ƙiƙiƙaƙa, aka fuskanci wani ƙalubale, ya zama wajibi a zamanin a yi sulhu. Kar a manta, har yaƙin duniya ake yi, amma ba a kawo ƙarshen shi ba sai da aka hau teburin shawara aka yi sulhu aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kenan kaga duk wanda ya ce bai son sulhu akwai matsala. Sai fatan dai Allah kawo kwanciyar hankali ƙasarmu, Allah zamna da ƙasarmu lafiya.
Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Togo Robert Dussey, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS, shi kaɗai iso a birnin Yamai. Sai dai zuwan nasa bai tasiri ba kasancewa sauran tawagar daga Abuja bata iso ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai ƙasar Ghana, inda hukumar alhazan ƙasar ta tsayar da ranar fara jigilar maniyyatanta na bana daga ranar 30 ga watan Mayu mai zuwa zuwa 28 ga watan Yuni. To sai dai kuɗin aikin sauke fararen ya kama ne CD 75,000 na ƙasar Ghana, kwatankwacin dalar Amurka 6,250. Wakilinmu Ramatu Abubakar Jawundo ta nazari game da yadda jama'a suke tsokaci a kai, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Sama da 'yan Ghana 4,000 ne ake sa ran za su gudanar da aikin hajjin bana a garin Saudiya. A cewar shugabar hukumar alhazai Alhaji Ben Abdullah Banda, duk da karin kuɗin aikin haji a Saudiya, hukumar alhazan Ghana bayan ta yi nazari sosai ta yanke shawarar kin ƙara kuɗin, kuma hakan na da nasaba da ƙarkon Ghana CD akan dolar Amurka. Da yake karkasa abin da ya ƙunshi farashin, shugaban ya ce ya hada da samar da biza, jigilar alhazai zuwa Saudiya da dawowar su Ghana, sufurin cikin gida da suka hada da Madina da Makka, sa'an nan kuma Mina da Arfa. Shugaban dai ya gargaɗi masu niyyar aikin haji amma da wasu biza daban.
Ghana Hajj Board za mu ɗauki matakaiya na tsaro masu muhimmanci domin mu yi mu prevent wayannan mutanen nan from zuwa Hajj. Wayannan matakaiyan tsaron nan za ta fara ne a nan daga Hajj Village a cikin jirgin mu, sannan mu je da wannan kuma a ƙasar Saudiya. A ƙasar Saudiya kuma hukumar Saudiya sun bar mun fahimci cewa wanga shekara za su put in place stringent measures, security measures, so that wanda suke da niyya su yi amfani da umra visa koko tourism visa koko business visa su yi haji da shin nan, wayannan mutanen nan ba su samu wannan hanya koko wannan damar su yi amfani da wayannan visa.
Tuni dai jama'a sun fara kokawa cewar kuɗin hajin bana na ƙasa a wasu ƙasashen waje, da haka na tuntuɓi shugaban ejentocin tafiyar da aikin haji a Ghana, ga kuma bayanin da yamman.
To abin da yasa kuka ga nasu ya zo ƙasa yana da sauƙi shine su da kansu za su yanka tikitin filin su daga garurukan da suke ga in ya so su tashi zuwa ƙasa mai tsarki.
Wasu maniyatan hajin bana dai sun fara kira ga shugabanni tare da neman rangwame kamar yadda Hajiya Asma'u ta shaida min.
Sanin batun kuɗi ya yi ƙarfi duniya dai mun san ba gane kada ba ne. Har ila yau muna roƙo in akwai ragowar da manya za su iya su mana ragowa don mu samu mu je mu yi, mace da namiji da yaro da babba, kowa na guri ya je ya yi ibadan aikin haji. Wallahi muna farin ciki tunda ba a kara ba, tunda ana lokacin shekaran zaɓe ne. Wallahi muna addu'a Allah kuma ya kawo sauƙin da har ila yau za a mana sassauci.
An shirya fara jigilar alhazai daga Tamale a ranar 30 ga watan Mayu shekara ta 2024 da kuma Accra a ranar 8 ga watan Yuni shekara ta 2024, yayin da dawowarsu gida zai fara a ranar 28 ga watan Yuni shekara ta 2024. Rahmatu Abubakar Mahmud Jawando, DW Hausa, Accra, Ghana.
To ita kuwa ƙasar Saudi Arabia lasisin fara sayar da barasa a bainar jama'a ta bayar bayan da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya bujuro da tsarin don zamanantar da ƙasar. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu Mahmud Yaya Azare.
Kamfanin dillancin labarai na Faransa dai ya rawaito cewa za a fara buɗe shagunan sayar da giyan ne a birnin Riyadh a kuma unguwannin jami'an diplomasiyya. Sannan kafin mutum ya je shagon don saya sai ya yi rajista ta salula. Kana dole je da kansa ba tare da tura direbansa ko wani yaronsa ba, kamar yadda aka tanadi wata manhaja da ake kiranta Diflo da za a dinga amfani da ita musamman don hada-hadar giyar. Kafin hakan da jami'an diplomasiya kan yi odar barasassu ne daga ƙetare zuwa ofisoshinsu ko gidajensu kai tsaye, kamar yadda a dokar ta ƙasar ta Saudiya aka haramta gabatar da barasa hatta a yayin bukukuwa a ofishin jakadancin ƙasashen ƙetare, kamar yadda dokar da aka kafa a ƙasar ta Saudiya tun shekarar 1952 ta tanada, wacce Sarki Abdulaziz ya kafa ta jim kaɗan bayan da wani ɗan masarautar ta Saudiya ya harbe wani jami'in diplomasiyar Burtaniya har lahira a yayin da yake shan giya a ƙasar ta Saudiya a bainar jama'a. Mahukuntan Saudiya dai sun ce a yanzu suna shirin ɗaukar sabuwar dokar ce saboda dalilan da suka danganci tattalin arziki da na makare lafiyar jama'a. Wa'il Alkahtani jami'i ne a ma'aikatar shige da fice na ƙasar ta Saudiya. Ya ce akwai tarar rahotannin da ke tabbatar mana da cewa Saudiya na kan gaba a cikin ƙasashen Larabawan Gulf wajen kwankwadar barasa wacce ake fasa kwabrinta ake kuma sai da ita da ƙazamar riba. Don haka ne muka yi amanar cewa tsara sayar da barasar da bin ƙa'ida wajen sai da ita zai karya lagon masu fasa kwabrinta ya kuma daƙile halatta kuɗin haram. Shi kuwa Dr. Fahad Shiwal na ma'aikatar lafiyar ƙasar cewa yake:
تعاطي الكحول سبب.
Kwankwadar barasa na ɗaya daga cikin dalilan kamuwa da tarin cututtukan da akan ɗauki tsawon lokaci ana fama da jinyarsu. Amma a yanzu rashin ba da lasisin sayar da kyakkyawar giya tacacciya ya sanya mutane na sayan giyar jebu gurɓatacciya wacce take da matuƙar hatsari ga lafiyar jama'a. Tuni dai galibin 'yan ƙasar ta Saudiya suka yi tofin alatsi ne ga wannan sabon shirin da Yariman ke shirin gabatarwa, wanda suka ce sun yi amannar cewa ba abin da zai tsinana kan banda ƙara jawa ƙasar ta Saudiya bala'i. Lamarin da kuma suke siffanta shi da mummunan cin fuska ga dubu dubatan al'ummar musulman duniya waɗanda suke ɗaukan ƙasar ta Saudiya, musamman ma garuruwan harami masu tsarki, a matsayin ƙasa mafi tsarki a doron ƙasa. To sai dai a hannu guda masu aƙidar gaba dai gaba a ƙasar ta Saudiya irin su Jamal Hamzawi na ganin cewa babu dalilin ta da jijiyoyin wuya kan batun sayar da barasa bisa ƙa'ida a ƙasar ta Saudiya. Ya ce babu wata matsala kan aka yi hakan, domin hatta a farkon tarihin musulunci babu inda aka ce an ba da umarnin rufe gidajen sayar da giya. Akan dai yi wa mutane wa'azi ne kan haramcinta, kana kuma a yi hukunci ga duk wanda aka same shi yana shanta.
إذا شربه أقيم عليه الحد.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To ƙarshen rahotannin da muka muku tanadi kenan a zangon shirin wannan yammaci.